Yanzu dai ku dakata, bari in ba ku labarin wani malami. Ko kuma ba zan ce malami ba, wani boka. Don ba mai aikata irin wannan abin da mutumin nan ke sai boka.
A sai?
Ƙwarai kuwa. Saboda haka ku bari in ba ku wannan labari.
Malam Musa. In dai ha labari ne akan wani boka, to an daɗe fa ana ba da labarin bokayen nan, shiriri tashi kawai ba wani abu ba. In dai labari ne na boka, ki bar shi kawai don Allah, don Allah. A ɗauko dai wani zancen na daban.
Bari in faɗa maka. Wannan labarin da zan bayar na bokaye ba irin labarin da aka taɓa baku ba ne na bokaye.
A sai?
Baka taɓa jin labarin na boka irin wannan labari ba. Saboda ku bari ku sha labari ya so kwa idar gaba.
To, ai shi kenan. Tunda dai kin she haka, Malam Maude, ina ganin mu ba ta dama ta ba mu wannan labari.
A bani dama ba.
Kai matsalarka, kullum sai ka kira mutum mace.
Yanzu ni abin da nake so Ai kun Na daɗe a garin nan, ko ba haka ba?
ki ba ta dama wa. a bani dama za ka.
Kuma tun da dai kuka san ni dai a matsayinku na wanda kuna sama da ni. Ai kun san cewa harshen nan haka yake. Inda zai gyaru da ya gyaru.
Ai yayi ƙoƙari.
Fi sabilillahi.
Malam Maude. Tanimu yayi ƙoƙari.
Yawwa.
Yayi ƙoƙari ko?
Eh, ai ya
Tun da dai ha kuna fahimta, to mu shi gaba a haka. Yanzu ba mu labarin bokan nan, sai mu ji kuma in ya bambanta da labaran baya da aka saba ba mu.
Labarin wani boka ne wanda ake kiransa Malam na Bukka.
Wato bukka yake zama kenan.
A'a, ba a bukka yake zaune ba. Malamin mata ne kuma malamin 'yan binni.
Ikon Allah.
To wataƙila ya taɓa zama a ƙauye, ko asalinsa ɗan ƙauye ne.
To wannan kuma ban sani ba. Sunansa Malam na Bukka.
Malam Musa, ba mu labari kawai.
Shiga cikin labari.
To, wannan malami ne na mata. Yana sa mata suna zuwa su yi musu asiri don su mallake mazajensu. To sai wata yarinya Maryam ta zo wajensa don tana neman mallakar mijinta. Sai ya zama to shi ya mallake ta, ya aure ta. Ya raba su da wancan mijin. Ka ji wannan malami abin da ya yi.
Yanzu haka na gaya miki muna Katsina ne, mun zo biki. Amma da Allah ki haƙuri, idan na dawo Kano zan kira ki sai ki zo ki karɓa. Dan Allah na ce ki haƙuri. Eh. Dan Allah fa na ce ki haƙuri, gobe zan dawo Kano nan, ina dawowa zan kira ki sai ki zo ki karɓi abin da za ki karɓa a wajena ko? Allah Ubangiji ya baki haƙuri. Wace nake gani kamar Maryam? Maryam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, dama kina raye?
Kamar ya ina raye? Ba ga zahiri kin gani ba?
Maryam, ce mun aka yi kin mutu kusan shekara 3 fa kenan. Maryam, me kike a garin nan? Eh Maryam?
Ban gane ba. Kamar ya me nake a garin nan? Tukunna ma ke wace ce?
Maryam, ni ce Zainab, baki gane ni ba?
Gaskiya ki haƙuri, ban gane ki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, dan Allah ki tsaya ki saurare ni mu yi magana dan Allah Maryam.
Wai dan Allah maganar me za mu yi? Dan Allah ki ƙyale ni in tafiya na, ni ban san ki ba.
Maryam, dan Allah ki haƙuri ki saurare ni. Halin da ake ciki yanzu iyayenki da kowa naki an ɗauka kin mutu. Kusan shekara 3, dan Allah ki tsaya ki saurare ni, dan Allah ki haƙuri.
Kin ga ba inda za ni, a nan garin nake kuma a nan nake aure, muna zaman lafiya da mijina. Da haka ni ban san ki ba.
Maryam, aure kika yi? Maryam, abin da yake faɗa ya saba tunani da hankali. Da kowa naki iya Kano amma ke ki zo ki ce kina rayuwar aure a nan? Waye mijin naki ba a san shi ba?
Kawai ban ga daman zuwa gidan ba ne. Don Allah da mijina ki ƙyale ni.
Maryam, Maryam, dan Allah ki haƙuri ki saurare ni. Ki tsaya dan Allah mu je gaban iyayenki. Dan Allah.
Kai, kai. Wace ce nan? Ke Maryam, wace ce wannan?
Tun ɗazu take ta kiran sunana wai ta san ni, kuma ban san ta ba. Asali ma yanzu ma na taɓa ganin mai irin fuska irin nata.
Ba magana gaisuwa ba, ke wace ce?
Dama kai ne mijinta?
Ni ne mijinta. Sai me kenan?
Kuma ba wanda ya san Maryam tana raye. Kuma tana zaune tare da kai. Don Allah don Annabi ka ɗauki Maryam ka kai ta wajen 'yan uwanta.
An ƙi a kai ta, an ƙi a kai ta wajen 'yan uwan nata. Na ce an ƙi a kai ta wajen 'yan uwan nata. In ba a kai ta ba sai me? Ba ruwanki da matata. Daga yau idan na sake ganin ki kin zo kin tara matata akan hanya, wallahi duk cin mutuncin da miki ki kika jiyo. In kina son mu zauna lafiya da ke, ki bar nan wajen yanzu. Ki bar nan wajen na ce.
Wallahi sai na ga 'yan uwanki na same ki baki mutu ba.
Je ki da Allah, je ki sakarai.
Ikon Allah.
Zan fita.
To a da lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Sai a kula da yara.
To.
Eh, zuwan su da dawowar.
Eh, yanzu ma zan je in taso su, sai su shirya sai su wuce sai su tafi.
To abin da za a yi kenan. To madalla.
A'a. Amma alaikum salamu. Sanda zuwa. Zainab ko?
Eh, Zainab. Ina yinin ku?
Zainab ce.
Sanda zuwa.
Ina yinin ku?
Ina wuni? To zauna mana Zainab. Allah sarki.
Kwana nawa ai yanzu ta abin nan.
Ina yini baba?
Na gajiya.
Na gajiya.
To ni zan fita.
A'a. Za ka tafi?
Eh, zan fita.
To.
Ai baba na zo da magana, da dai ka zauna.
To.
Jiya na je ni biki ne Katsina, sai na ga Maryam.
Me?
Eh?
Don har mun yi magana da ita ma.
Kika ga Maryam?
Wace ina zuwa? Wace Maryam ta mu?
Ban gane ba. Kin ce kin ganta. Ta yaya za mu yarda da wannan zancen naki na banza na wofi?
Kai. Ah, Zainab, zauna jiya ko? Don Allah da Annabi kin gama nan ba yara ba ne mu. Magana da gaskiya. Maryam da Allah haɗa mu da ita a Dar Salamu lafiya.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya bata abin take so. Ya mata ruwa da aljanna.
Mama.
Ina jin ki.
Wallahi jiya na ga Maryam. Don har mun yi magana da ita ma.
A'a, wace irin magana kuka da ke da ita?
Baba, don Allah har magana na yi da Maryam. Na ganta ita da mijinta.
Haba da Allah Zainab. Eh, ai wannan zancen banza ne, zancen wai ki gaya musu wane ne wakilan Maryam da za a yi mata aure bai sani ba, ni ban sani ba. Shi ba shine mahaifinta, ni kuma ni ce mahaifiyarta. Babu ƙarya kike.
Babu irin abin da ban gaya wa Maryam ba da mijinta akan don Allah ya taimaka kawo ta wajen iyayenta. Amma ya kore ni. Ya ce Maryam kuma ta wuce ta tafi, kada ƙara ganin ta inda ya ganta.
Haba. Ai bari ki ji in gaya miki, ba ta da alhaƙu irin mu iyayenta mai mata aure. Uban wa zai tafi ya je ya ɗauke ta yi mata aure? Zainab, ta yaya kike ganin za mu yarda da wannan mugun labarin da kika zo mana da shi?
Mama, idan ban ganta ba ba zan kawo muku wannan zancen Maryam ba. Na ganta shi sa zo na gaya muku. Baba, ka san dai ba zan ma ƙarya ba ko? To, na ga Maryam. Idan ba ku yarda ba kuma, a inda ta fito na ganta, ina ga a nan ne anguwan da mijinta yake.
To yanzu abin da za mu yanzu. Za mu kimtsa, za mu saki a gaba. Ki je ki kai mu wurinta.
A'a. Ai ba za mu kintsa ba sai mun tafi mun ɗauki hukuma. Kafan mu kafar hukuma.
Ko?
Eh, to ai ma ya abu shekara da shekaru muna tunanin yarinya ta mutu, yanzu an zo an ba mu labari ba mu saka hukuma ba, ta ina za mu fara?
To menene na wannan hukuma? Ina gani yata, da ni da yata. Me na wannan hukuma?
Baba, don Allah don Annabi ku taimaka, don Allah a je a ceci ran Zainab saboda wallahi na ganta ma a wahala na ganta.
Ba komai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi
A je a huta Zainab.
Na gode baba, na gode. Yawwa.
Idan mun shirya za mu gaya miki.
To shikenan, na gode.
Bakan damiya, bakan damiya, bakan damiya.
Malala, abin da yasa ni kiran ka, so nake in siyar da gidan nan in tattara in bar garin nan.
Lafiya malam, za ka bar gari kuma?
Malam Ali, wata harka na samu mai gwaɓi a Bauchi. Shine nake son in siyar da gidan nan, domin idan na siyar da gidan nan na je wacan harka za ta zame min ci gaba. In tattara iyali na mu koma can. Idan ban siyar da gidan nan ba, to kuma harka ta za ta zama ci baya. Saboda haka nake ganin akwai yiwuwar in siyar da wannan gida. Amma abin da nake so da kai a matsayinka na dillali wanda ya san mutane, Ka je ka nemo mun wanda ka san cewa zai iya siyan gidan nan da daraja, bayan ya siya da daraja ya bani kuɗi na ko a yau ko kuma a gobe.
Wannan ai mai sauƙi ne. Akwai wani alhaji mutumi na ne. Zan kira shi a waya ma, in na kira shi zai zo insha Allah malam.
To shikenan malam.
Insha Allah zan kira shi a waya ma zai zo.
To a hanzarta, a hanzarta malam.
To shikenan.
Ya hanzarta. Ai ƙaura ta zama wajibi. Ƙaura dole ce. Ina Maryam? Maryam.
Na?
Ki tattara duk wani kayan manya da ƙanana da kayan sawa da duk wani abu da kika sani namu ne a cikin gidan nan. Ki tattara su ki zuba su a cikin jakunkuna. Ko da kayan girkin ki ne, kada ki yadda ki bari, duk ki haɗa soji ɗaya. Kina ji na ko?
Malam, tashi da gaggawa haka sai na ji abin kamar a mafarki.
Ba mafarki kike ba. Kuma sannan ba ki da alaƙa da sai kin ji lalle mai isa za mu tashi a gobe.
To amma malam, ina za mu je?
To tun da kin matsa kina so ki je, za mu tashi za mu koma ƙasar Bauchi ne gobe goben nan insha Allah. Don haka kamar inda na gaya miki, ki tashi duk ki tattara kayan, kar ki bar kayan ki ko ƙwaya ɗaya na ma ko ɗaya kar ki bari. Kuma yanzu nake son ki fara tattarawa.
Shikenan, Allah ya kai mu gobe, bari in tashi in fara tattarawa.
Yawa.
Barka da aiki.
Barka dai.
Lafiya kalau.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ku ne wanda aka ce kuna son gani na ko?
Ai batun nema ya ƙare tun har mun shigo wurinka. Ranka ya daɗe.
Eh, okay.
Ah, ni dai sunana Alhaji Sammani.
Masha Allah. Daga ina?
Baban Maryam, daga Kano nake.
Kano.
Eh, wannan mai ɗaki na ce.
Mahaifiyar take.
Eh.
Good.
Ita ce ta haifi Maryam.
Allah sarki.
To, muna nan abinka ga zama wuri guda. Mun ɗauka Maryam ta mutu, kuma haka muka ba da bayana. Mun kwantar da hankalinmu sai ita wannan baiwar Allah sai ta zo nan garin Katsina.
Allah sarki.
To da ta zo nan gurin sai ta ce ita ta ganta har sun gaisa. Har ma suna cin gaisawa mijin ya zo ya fafare ta ya kori ta ya ce kai ya ƙara ganin tare da ita. Abin ya ba mu mamaki. To shi ne da muka taho za mu kamo hanya mu taho muka ce mu zo da ita, ta ce za ta nuna inda take, inda ta ganta. Kuma tana kyauta zaton a nan wannan sashen gun a nan take aure.
To ni kuma ikon Allah ya labai abin da ike girmama ni ike ba ni mamaki. Ita dai yarinyar nan Maryam fa ba fa da aka yi da ita ba. Ba tashin hankali, babu wani abu, mun rasa wace masifa ce ta saka har ta balle. Ta to wallahi mutu na ma mun ɗauka ta mutu ko?
Maryam kuma Maryam.
Kuma Hajiya, babu wani abu da aka taɓa yi mata wanda ya ɓata mata ran ta ji ba ta son zaman gidan kwata-kwata?
Ba taɓa mata ba.
Wannan abu akwai mamaki. Me kika ce sunanki?
Sunana Zainab.
Zainab ko? Kin tabbata maganar da kika faɗa haka ne?
Na tabbata na ga Maryam, don har mun yi magana da Maryam ma sai nake tambayan ta me take yi a garin nan, take ce min aure take yi. Me zai sa ta koma Kano ta yi me ma a Kano ma take gaya min irin wannan magana.
Kin tabbata ita ce kun yi magana, kar mu jefa a ga saɓanin haka ba.
Wallahi yallaɓai da gaske nake yi.
Dama yallaɓai ana aure ba yadda wali.
DPO, muna cikin magana da mijinta ya zo ya kore ni ya ce min kar na sake dawowa.
Saboda haka mu nan Katsina ce ba ma wasa da irin wannan laifi. Saboda haka ku kwantar da hankalinku. Yanzu wannan yarinya tunda ta tabbata ta ce ta ganta, lalle ne za a je da ita ta nuna layin da ta ga yarinyar nan a taho mana da ita. ASP Muhammad.
Yes, sir.
Lalle yarinyar nan a tafi da ita ta nuna layin da ta tabbatar da ta ga yarinyar nan. A yi bincike a zo min da yarinyar yanzu.
An yi an gama ranka ya daɗe.
Yawwa, na gode.
Zan kuma gane layin ma.
To shi kenan, ta zo gidan sauƙi.
Shi kenan. Da Allah ya sauri ASP.
Okay, sir.
Bakandamiya, bakandamiya.
Yallaɓai, in gaya maka, wannan hali da muke ciki sai dai Allah gyara.
Malam, kana buƙatar kuɗi ne a yau? Ina ganin ai sai a sallama.
Alhaji, ba wai ina buƙatar kuɗi a yau ba ne, ko kuma ina cikin buƙatar kuɗi. Bayan harkar cinikin na fa Alhaji, in ka duba ya akwai yan uwantaka ko kusanci tsakanina da kai. Ka dubi gidan nan mana. Alhaji, ka yi ƙari akan abin da ka taya.
Ai ko na yi ƙoƙari.
Ka yi ƙoƙari na sani, amma in kai dubayya akan sha'anin yadda ake ciki, ko wasu abubuwa duk baka su ɓoye maka ba ka sani. Ka taimaka.
Alhaji, abin da za ka ƙara masa kawai, ka ga yadda yanayin abin da yake, ka ƙara masa Alhaji.
Ai na yi ƙoƙari kan ƙoƙari, kamar yadda na faɗa. Sai a duba.
Dagewa a ciniki ba shi da amfani. Su waye wannan suka shigo? Ya kuka shigo min cikin gidana haka kawai babu sallama, ban san dalilin shigo ku ba.
Sunana ASP Muhammad daga Hockey Division. Saboda haka muna buƙatar ganin ka a can.
ASP Muhammad? Kwarai da gaske. Hockey Division. To wani dalilin shigo da ku cikin gidana? Akan me kenan kuka da shigo gidana?
Ya haka kuma? Ikon Allah.
To me zan janye a police station?
Su waye kuma wa'innan mutanen?
Wai zuwa suka yi mutum police station? Ni ban san dalilin zuwa police station ba. Ina warrant ɗin da za ku tafi da ni police station yana ina?
Already muna da warrant ɗin shiga gidanka. Ke ce matarsa?
Eh, ni ce matarsa.
Ke ma muna buƙatar ganin ki a can. Saboda haka, kuma inspector, ki taho tare da ita. Sergeant.
Yes, sir.
Taho da shi.
Okay, sir. Ku ce mu je.
Wannan wace irin masifa ce? Wannan wani irin bala'i?
Ka shirya za ka gaya mana gaskiyar ko kuma har yanzu baka shirya ba?
Ranka ya daɗe, in dai ba za ku taɓa lafiyar jikina ba. Na shirya zan gaya muku gaskiya. Zan faɗi tsakani da Allah abin da ya faru.
To shikenan, muna jin ka. Amma me ya haɗa ka da wannan yarinya?
Matata ce mana. Kuma aure maka da ta sahihin aure.
Mai ɗakin ka? Aure kuka yi sahihin aure? Yanzu da ya zo gare ka ko ku malamai, shi yasa za ka faɗi haka? Ka san wa'annan?
Ban san su.
Baka san su ba, ta yaya aka yi ka auri yarinya baka san uwarta ba, baka san ubanta ba, kuma sannan har ka ce sahihin aure, kawai ka ce ka ɗauke yarinya ka gudu da ita tsawon har shekara 7?
Kamar dai yadda na faɗa, zan faɗi gaskiya.
Ina jin ka.
Yawwa, baby, ni na fito.
A'a, kuma har za ka fita baka sallame ni ba, kuma na san idan ka fita kafin ka dawo sai dare.
Sallama, da akwai wani abu da gidan nan muke buƙata ne wanda ban siyo shi na ajiye na dire ba? Na ɗauka komai da komai, duk abin da ake buƙata a gidan nan na siyo shi na ajiye.
Amma dai ka san akwai ƙananan abubuwa na yau da kullum. Yau ina so ma zan je salon a wanke min kai, sannan akwai spices ina da suka ƙare wanda nake so in siya, banda ƙananun abubuwan da ba sai an tsaya ana lissafawa ba.
Okay. To, ba zan iya ba to. Na ce ba zan iya ba. Idan za ki iya haƙuri da abin da na kawo muka dire muke da shi na kayan abinci, ki iya haƙuri. In ba za ki iya ba, ni dai ba abin da ya shafe ni ba ne ba. Kin ga ficewa ta.
Hello? Zinatu, dan Allah za ki iya zuwa gidana yanzu? Wannan gayan ne na rasa gane kanshi, har yanzu baki ga irin wulakancin da yake min ba.
Ok, to shikenan, bara na shirya. Wallahi ina faɗa miki kwata-kwata baya suna. Ko me ne faɗa, ko me ne faɗa, ko me ne faɗa, kwata-kwata ni a ce ban da 'yanci a cikin gidana.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata, wannan magana da ke fa ya zo ƙarshe. Nake gaya miki wannan malamin ko mahaifiyar shi sai kin bashi umarnin abin da zai mata. Kwantar da hankalinki, wannan abin ya zo ƙarshe.
Yauwa, haka nake so, amma a ce mutum kwata-kwata ba shi da 'yanci a cikin gidansa, kuɗi ma wani ba zai ɗauka ya bani ba, sai dai ya ɗauka kuɗin ya je kai wasu 'yan iska a waje.
Wannan abun fa ya zo ƙarshe, sai kin ce ya zauna ya zauna, sai kin ce ya tashi ya tashi. Sai kin juya shi kamar waina a cikin tanda. Ni na gaya miki wannan.
Na gode ƙawata.
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ina wuni malam?
Ina wuni?
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah. Barakallahu ahsanul khaliqin.
Malam, wannan ƙawata ce. Tana cikin matsala sosai. Shi yasa nace bari in kawo ta gurinka domin ka taimake ta. Za ka ji daga
Baiwa Allah, me yake faruwa?
Dama malam, mijina ne muke samun matsaloli da ni da shi. Saboda dama ni ba don komai na aure shi ba sai saboda kuɗinsa. So ko kuɗi na tambaye shi sai ya ta mun faɗa yana mun tsawa. Yau ma kuɗin wankin kai kawai na tambaye shi, baka ga yadda ya yi min ba, kamar zai dake ni.
Wato dai idan na fahimta ba kya ƙaruwa da shi kwata-kwata.
Haka ne malam.
To gaskiya wannan ba za a zuba idanu ba. Akwai abin da ya cancanta mu yi a kai. So, da farko yanzu
Bakandamiya,
a ga wannan carbin zan ajiye, sai ki zaɓi ɗaya a ciki, amma sharaɗi sai kin rufe idanunki. Wannan ne ko? Gaskiya baiwa Allah, mijinki na da matuƙar taurin kai. Sannan kuma akwai matan banza da yake mu'amala da su a waje. Kuma sun tsaya tsayin daka a kansa. Sun saka shi a cikin munjaye. Idan ba miƙewa kika kika zage ba, ba za ki samu komai a tare da shi ba.
Don Allah malam ka taimake ni, wallahi ba na so na rabu da mijina.
To, akwai abin da za a yi. Kafin ku tashi daga nan, akwai turare wanda za a yi na hayaƙi. Akwai kuma maganin da za ki wanka da shi, irin wankan magani. Ba wanka irin na sabulu ko na tsafta ba, an gane ko? To wannan insha Allahu in kika yi amfani da shi, za ki saka shi a gaba, sai duk inda kika juya shi can zai yi. Eh, in Allah ya yarda.
To, malam, gashi kuma ƙawar tawa ba wani abu ne da ita.
A wannan, a'a, wannan har sai ta ba da wani abu. A yi wa kai ne, ba komai. Ai ko kun ajiye min ₦10,000 a nan zan ci ku ɗauki abinku.
Sarki, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah kafin ku tafi wani abubuwan da na faɗa zan ba da su.
Allah ya ba da lada.
Amin.
Bakandamiya, bakandamiya.
Wallahi sai ka sake ni. Aikin banza kawai.
Ki sakani. Sakan na ce.
Ba zan sake ka ba.
Za ki sake ni ko ba za ki sake ni ba?
Ba zan sake ka ba.
Ok.
Wallahi sai ka sake ni.
Wai Maryam, hankalinki kanki ɗaya kuwa? Ni ne fa. Sadiq ne fa naki fa. Ni kika shaƙi haka?
Na ce ka sake ni. Macuci kawai. Ka sake ni ko in kashe ka wallahi.
Ki kashe ni. Ni za ki kashe? Yau bakinki ne ke furta haka, Maryam?
Na ce ka sake ni.
Shikenan, cika ni.
Cikani, ba saki kike so ba zan yi nace to cikani.
Shi ne nace ka sake ni.
Sai ki cika lala, cikani dalla, sakan min wannan dina. Ba saki kike so ba? Ki ji na sake ki saki ɗaya.
Tafi nono fari.
An yarinyar nan ba zugo ta kuwa aka yi ba?
Dukkanin irin magungunan da nake bawa Maryam ba shi da alaƙa da irin matsalar da ta kawo ta wajena. Duk irin turaren da nake bata da abin da take shafawa a jikinta, ina bata ne saboda in tafiyar mata da hankalinta don in samu damar aurenta. Sannan kuma ta ci gaba da zuwa wajena tana neman taimako. Ina taimaka mata irin taimakon da ya shafi na malamai, wanda kuma tsakani da Allah nake taimaka. Sannan a Maryam, matsaloli guda biyu ne suke bibiya ta tsakanin ni da ke. Matsala ta farko shine zuciyata ta kamu da sanki, son kuma da ba zan iya haƙuri da shi a rayuwata ba. Sannan ba ni da sha'awa ko ƙauna bi da ke ta wata mummunan hanya wacce shari'ar addinin musulunci ba ta amince ba. Matsala ta biyu, idan na ce kuma ba za mu bi wata mummunan hanya ba, to kuma ai iyayenki ba za su lamunce in aure ki ba.
Haka ne ma, duk duniya ba wanda nake so sai kai, kuma ba zan iya zaman aure idan ba da kai ba. Ina ga kawai kalimar mana mafita.
To ni abin da nake gani mafita tsakanin da ke ƙwaya ɗaya ce kawai. Mu tattara ina mu ina mu mu bar garin nan. Shi ne kawai mafita.
To amma kana ganin idan iyayenmu suka ji ba za su je su dawo da mu ba?
Haba Maryam. Sai ka ce ni ɗan ƙanƙanin yaro. Dubi shekaru na ba. Ai idan za mu yi nesa da ke ba za mu je inda iyayenki za su ji labari ko wani danginki da zai ganki ba. Nesa za mu yi sosai wanda ba wanda zai ji ɗuriyarmu.
To shi kenan.
Ke dai kawai Allah ya ba mu tare.
Amin.
To daga wannan lokaci ne sai na ɗauke ta muka tafi wani gari. Na je na samu wani mutum ya zame mata waliyi kamar yadda ake wa ni a wacce ba ta da gata a musulunci. Ni kuma na wakilci kaina. Aka ɗaura mana aure ni da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ka ji kunya. Wallahi malam ka ji kunya. A yanda kake a zaune babu wanda zai zata za ka yi abin da ka yi malam. Dan Allah baka tunanin ‘ya'yanka. Dan Allah baka tunanin abin da kai za iya maka. Ba matsala malam. Ka je ba wani abu. Ka je dan kan.
Kin ga a ke kai ki ce zaki mari shi.
Wannan mare shi.
A kake wallahi ke ke.
Wallahi ba dan gurin DPO ba da malam sai ne maka tokan tsiya.
Hajiya.
Menene na ai ya gama da ni.
Ba kuka zaki ba, ai sai ki gode wa Allah da har Allah ya nuna miki yarinyarki. Yanzu ba daban arzikin waccan yarinyar ba, ta ina za mu gano yarinyar nan? Ai ba kuka zaki ba, sai ki ɗaga hannu ki wa Allah godiya. Shine ai.
Ya zan yi? Ya zan yi?
Ba zaman ne yake ciwo yake min ciwo ciwo a raina. Shekara ɗaya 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 har bakwai.
Har 8 a cikin cin amana.
A kullum sai ya zake mata. Bari ga miki gaskiya.
Wayo Allah na ka daina faɗi.
To, ni dai a halin da nake ciki yanzu na yi nadama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa innan nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ita rai inda duk take wata aba ce da take umarnin wanda take shi ya aikata mummuna.
Sai wanda Allah Ubangiji ya rahamta masa ne ba zai aikata mummuna ba. Ita ce ta aiki a kaina tafi ƙarfin zuciyata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna shaytana yajri min ibn adam majariyar dami. Shaidani yana gudu a cikin jinin ɗan adam ta inda duk jini yake gudu, ba ta inda ba zai yi cutar da shi ba. Don haka ba ni da iko da raina, ba ni da ikon da zan mallaki shaidanin da Allah Ubangiji wakilta shi yake tare da ni, shi yasa ina nasara da ni. Amma na tuba. Maryam, ki gafarta min.
Ni ba abin da ka min. Asali ma ba wanda ya isa ya raba ni da kai, mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da kai.
Waki, waki nace. Nace waki. Mu zo da gyatuwarki nan. Ta haife ki ta goya ki. Ke share shekara 9 da yan kwanaki a cikinta. Amma yanzu ki zo ki mutunce mana ki ce wai ba ki da ya faɗi gaskiyar magana. Shi ya faɗi gaskiya ba fita. Wallahi ya fa fita.
Wallahi bai fita ba.
Ke lalle baki da kunya. Ai ko dole dole ki rabu da shi. Tunda ba ta hanyar da ya dace ki mallake shi kika mallake shi ba. Da har zaki ci wani ke kina son mijinki? Ke?
Sai ka ja mata wani ayar kuma da za ta jikinta zai sanyi ta yi.
Shi ne ai.
Allahumma salli ala
Duk ayoyin ya sani, kaf da ayoyin nan gaba ɗaya ya san mai kyau, ya san fari, ya san baki.
Ya sani.
Bakan damiya, bakan damiya, bakan damiya.
Wato magana ce da ke zan maki.
Eh.
Tunani nake a barin Maryam yanzu a nan gidan. Tashin hankali ne.
Gaskiya.
Hankali na ba kwance ba, naki ba kwance ba, na ta Maryam ba kwance ba.
Gaskiya.
To shine sai na ga ya kamata a ce a je a yanka wa yarinyar nan biza.
Gaskiya ne.
Ta tafi ko da Saudiya wurin yarki ta ɗan zauna can da kwana 2 a can. In hayaniya da komai ya zauna lafiya, kin ga sai ta dawo.
Domin tun da yarinyar nan ta dawo gaba ki ɗaya na kasa gane kanta. Hankalinta a birkice yake, a kuma tashe yake, ta kasa kwantar da hankalinta. Wannan mutumin mugun mutum, Allah ya isa tsakanin mu da shi, wallahi asiri yi mata.
Amma wani in ban da hauka irin na yaran taka, wanda ya jaza miki tashin hankali irin wannan, yaushe ne zaki sa zuciya a kan shi? Yaushe ne zaki sa su a kan shi? Wanda shi ne bacin ran.
Har yanzu kuma, har yanzu hankalinta ba a daidai yake ba. Masifar da take damuna kenan. Har yanzu jikinta ba a daidai yake To dole maka kuka, kalli halin da nake ciki.
To ko ki sai ki fashe min da kuka. A ba na so, ba na so. Wace gida?
Ɗanka budurwa ya shiga wannan masifa.
Hai! To yanzu kin sa abin da zaki yanzu? A ki gaya wa kakanki, kakarta.
To.
A gaya wa kakarta.
Shikenan, daman ta san zancen.
To yanzu abin da za a yi yanzu. Ta sana, amma ki gaya wa ita hajiya.
To.
Za a yanka wata biza ta tafi. Ina ganin ya fi sauƙi.
To.
Ya fi sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi hanyoyin gaba ɗaya sun lalace, kuma gwamnatin ƙasa gashi nan sai su yi ta alƙawarin za su yi, za su yi, amma ina.
Wallahi hanyoyin sai a hankali gaba ɗaya.
Allah dai ya sa mu dace.
Amin.
Kwana biyu gaba ɗaya an rasa ba ruwa ko ina, ana samun ruwa amma ban da wajajen mu.
Wallahi ga rana da muke fama,
Ga rana ga zafi, mutum ya rasa ma inda zai sa kansa.
Ko ina ka zauna ka ji ba daɗi.
Wallahi abin ba sauƙi. Ai ku can wajajen ba ruwanku da zafi haka.
A gaskiya ba wannan matsalar.
Ai wannan wahalar mu sai nan Najeriya.
Sai fa nan.
Mu aka bari da wahala. Shugabanni su yi alkawarin in sun ci za su yi wa mata mutane adalci. Amma ina.
Amma daga zarar su hau za ki ji shiru.
Abin ba sauƙi. Maryam, Yanzu zaki iya, yanzu fa in aka bibiye kin mance wajajen nan ko?
Na? A ba dai anti, shekara 3 fa ne kawai bana nan.
A to shekara 3 wasu in suka je ko shekara 1 suka yi in ba sa gida suka dawo ai kai tsaye in sun zo sukan ce sun mance.
Gaskiya ban da ni, Duk inda kika ce ina miki lungu da saƙo ba inda ba zan nuna miki. Anti Maryam ɗan tsaya. Dan Allah ɗan tsaya.
Lafiya?
Wani ne na gani kamar malam.
To.
Malam ne wanda nake faɗa miki. Shi ne wanda nake faɗa miki wanda ya sace ni, ya aure ni har tsawon shekara 7 na haifar masa har 'ya'ya guda 4. Azzalimi mugu, ba zan taɓa yafe maka ba har abada. Ka cuce ni, ka cuce rayuwata.
Maryam dama kina nan?
Maryam, kina nufin wannan shine wannan malamin?
Shine.
Ki gode wa Allah da Allah ya kuɓutar da ke daga hannun wannan mutumin.
Dama Maryam tana nan? Maryam tana nan?
To kun dai ji wannan mugun bokan ko wannan mugun malamin.
Barki abokan. Barki abokan.
Wanda yawa wannan yariyar asiri. To ka ji yadda abin yake.
Subhanallah.
To, ni ba ma zan taɓa yadda ka kira shi malami ba.
Na'am.
Abokan ma Wannan tataccen mugu ne.
Mugu.
Ba shakka.
Domin mutumin da aka zo, ai wanda ya zo ya ce ya zo ka kai masa wani aiki, amana ya baka. Ka juya amanar, ka raba ta da mijinta, ka aure ta. Sannan daga baya ka zo ka sake mata asiri, ka raba ta da iyayenta da 'yan uwanta da abokanan arziki. Ai an gama kashe ta kawai.
Kin san Allah Malam Maude?
Eh.
Wallahi inda ni ne sanda za ta raba mu.
Ayo ai ku dama saboda sabo da kiwo.
Ai bukkan ma sai na ga bayan ta.
Ƙone bukkan za ka yi.
Tun yaushe?
To kun dai ji irin munan ƙarshe da ya yi.
To ka gani yanzu wannan labarin darasi ne a wajena, amma ni na fi samun ɓacin rai fiye da darasin da yake koya min.
Wallahi tallahi.
To. Allah ya kiyaye.
Irin waɗannan 'yan duban, mugwayen 'yan duban, haka suke. Da irin waɗannan mugwayen ɗabi'u. To kaga wannan yana nuna mana darasi akan cewa lalle mu kiyaye. In mutum zai tafi neman abu ya tafi wajen malaman kirki su roƙan masa Allah.
Ka ji bayani.
Ba inda za a ce sai kai kaza sai kai kaza ba.
Yau fi sabilillahi Malam Maude, me amfanin irin wayannan mutane?
Babu.
Mutanen da zan ba za su kira ka su gaya maka hanyar Allah ba, sai dai su nuna maka hanyar da za ka bi ka lalace. Suna shan fa a bayan rigagenmu, ai a daji suka fi ɓuya. Yawancinsu ba sa rayuwa a cikin gari. Mu muna fafutukar wallahi fatattakansu muke yi daga daji. Ba sa zama a irin inda muke. Mutanen da ba Allah a ransu.
Don haka ne kuwa ya kamata ka daina kiransu da sunan malamai. Abokayen ma mugwayen bokaye.
Wallahi.
Idan a san abokancin ma sun sha gaba a rahin kirki. Allah ya tsare mu.
Amin ya Allah. Amin.
Ai wa'annan bokayen su ba za su taɓa yadda a ce musu bokaye ba. Da rigan malamai suke zama don saboda tara yara suke yi suna karantar da su. Ga Alƙur'ani a hannunsu, ga karatun Alƙur'ani, amma in ka shiga cikinsu Wallahi sai sun maka bokai sun halakar da kai.
Da Allah kuwa. Yo malamai ne mana. Tunda a zahiri dai duk wanda ya tara almajirai yana koyar da su ai malami ne ko? Amma in kika shiga shan cikin dukiyansu kuma a radun Allah bokaye ne, sun mafi boka mugunta. Ba dan komai ba saboda me ba sa aikata abin da Allah yake a yi. Suna fakewa da wannan ɗin sai su dinga aikata abin da bai dace ba.
Wato dai ungulu da kan zabo.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Wato irin wannan labaran wayannan malaman ni kaina yanzu ina da wani.
To.
To in na gaya muku wannan labarin kuka ji, to sharrin da wannan malamin ko kuma bokan yake da shi ya shafe sharrin wannan bokan da ka ba mu labari.
Allah Maude.
Kwarai kuwa.
Yanzu kina ga za mu iya saurara kuwa?
Eh, a me zai hana tunda lokacin sallah da saura.
Malam Maude, kai sauri ka ba mu wannan labari don saboda a ji wani daga baya.
To shi dai wannan malami ko boka Allah ya halicce shi watakila baya haihuwa. Saboda haka duk matar da ya auro in ta zauna na tsawon lokaci ta ga bata haihu ba kuma ba za ta haihu ba. Kawai sai ta nemi a sallame ta kawai ta tafiya ta. To bayan ya saki wa'yancan mata biyun, tunda kun san mai aure aure ba haƙuri yake ba, sai kuma auro wata, ita kuma sunanta Sumayya.
Na'am.
To ita ma wannan Sumayya ɗin aka shafe wani tsawon lokaci babu labari na ciki bare haihuwa. To don haka